Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa, wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Momi take cewa ka kwantar da hankalinka, ba wata matsala mai son haka. Gimbiya Zalila ta riƙa kwantar ma Ashad hankali da nuna masa cewa sun yi nasara a wannan karan. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Da daddare bayan Nihal ta gama shirin barci ta, kamar kullum part ɗin Ami ta wuce, don kwata-kwata part ɗin nasu bai mata daɗi. Kewar Sultan duk ta taru ta yi mata yawa, gashi ta rawarsa ya fi a ƙirga a kashe. Da wannan tunanin ta wuce bedroom ɗin part ɗin Ami ta kwanta, ta daɗe tana bacci. Ta daɗe bacci bai ɗauke ta ba, tana juyi, da ƙyar ta samu bacci ya ɗauke ta. Na san cewa duk halin da ake ciki yanzu, na san kowa ya kwanta, ina so na aiwatar da abin da na umarce ki. Ba na so a samu matsala, ranki ya daɗe, ba za a samu wata matsala ba. Sai ma ɗimbin nasara Gimbiya, da kyau, kina iya tafiya. Idan kun gama aikin kuɗin ku na jiran ku. Nazili na gama faɗin haka Aziza ta fice. Nazili ta ci gaba da zancen zuci. Yau sai na nuna miki wace ce Nazili, ba dai fuskar nan taki yake kallo ba, har baya ganin kyan tawa fuskar, bayan gani saboda kyanki ya rufe masa ido. Ya kusa daina marmarin ganinta. Allah sarki Sultan Salim, zaka sha mamaki idan ka dawo kaga fuskar Hayati, sai ka razana. Daga lokacin ni kuma tawa tuta za ta ɗaga, zama cikakkiyar gimbiya. Sultan nawa ne ni kaɗai, ya zama dole na kira kaina da gimbiya, ma'ana matar sarki, ba matar matsiyaci ba, ɗan talaka. Dariya Nazili ta saki ta haye bed tana cewa gida ya kusa gaurayewa da ihu da kuka, saura ƙiris zuciya ta cika har da farin ciki. Nihal da ke kwance ta yi nisan bacci, cikin baccin ta fara jin motsi kamar a bisa kanta. Kafin ta yi wani yunƙuri an manna mata handkerchief a hanci, sai mutsu-mutsu take, ta kasa ƙwace kanta. Har sai da ta daina motsi Aziza ta yi ma fadawan da ke kusa da ita alama da ido. Ɗaukar Nihal cak suka yi suka fitar da ita daga cikin ɗaki. Wani ɗaki suka kai ta na cikin gidan wanda ko ba faɗa maka ba ka san ya yaye ɗakin, dan ba komai cikinsa sai komatsai da yanar gizo. A hankali Nihal ta buɗe ido tana bin ɗakin da kallo. Ina ne nan? Meye ne ya kawo ni nan? Turo ƙofar da aka yi ne ya sa Nihal miƙewa cikin kiɗima da ruɗewa tana kallon bayi mata guda biyu da suka shigo fuskar su rufe cikin wani yadi. Idan ka ƙura musu ido za ka iya gane su. Nufo Nihal suka yi, bakinta na rawa ta ce, me na yi muku? Ku fitar ni da ni daga cikin ɗakin nan don Allah, kar ku matso kusa da ni. Duk abin da Nihal ta raramo ta jefa musu su kauce tana ja da baya. Fusgo mata gashin kanta suka yi. Ɗaya ta ɗauke ta da mari, ji kake tas tas. Rirriƙe Nihal suka yi tana ƙoƙarin ƙwace kanta, suka manna ta da bango, suka matse ta a jikin bango. Ta yarda ba ta iya ƙwace kanta. Aziza ta shigo, ta dangwalo wuta a ice. Fuskar ta a rufe ta nufo Nihal, girgiza kai Nihal ta tana cewa kar ku cutar da ni. Dan Allah. Dariya Aziza ta saki tana nufo fuskar Nihal da wuta. Zafin da ya ziyarci Nihal da raɗaɗi ne yasa Nihal ɗaga murya ta ce, Sultan, da ƙarfi gabaki ɗaya gidan ya sai da gauraye da ihun Nihal da ta saki. Ta faɗi sumamma. Da sauri sai Aziza suka shige ɗakin da ke kusa da ɗakin Nihal. Take suka kulle, kafin ka ce mai gidan ya gauraye da ihun Nihal. Mom da ke part ɗin mai martaba kwance, miƙewa ta yi tana cewa Nihal. A tare suka miƙe da mai martaba. Sleeping robe ɗinsu kawai suka ɗaura sama rigar bacci suka fito a tare. Sumbul da tunda ya ji ihun ya nufi inda ya ji ihun, ƙofar ɗakin buɗe ya same ta, wuta ci na ci. Ya salam, Sumbul ya faɗa. Ya hango Nihal can yashi cikin wuta sume, da sauri ya ƙarasa gabanta, ganin fuskarta ta ƙone ta yi jawur da ita, jikinsa ya ɗau rawa, da ƙyar ya iya ɗaukar ta. Ya fito da ita. Gaba ɗaya 'yan gidan na compound har da Adda da Waziri suna ƙoƙarin nufo ɗaki. Sumbul ya fito da ita da sauri, mun ta ƙaraso ita da Adda suna cewa me ya same ta? Abin da suka gani ya sa su ja da baya, riƙe da baki mom ta yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani haka? Me ya samu fuskar ta? Wa aikata mata haka? Abban Sultan, Mom ta faɗa tana sakin kuka. Amma da jiri ya fara ɗiba Tulu ta tafi, Ammar ya taro ta yana cewa Ammi, Ammi. Ɗaukar ta aka yi cik aka shige da ta ciki. Basmala ta bi bayan shi da Adda, Sumbul shi ma ciki yayi da Nihal, ga baki ɗaya ya ruɗe sai kuka take. Nazili na gefe tana murmushi tana zancen zuciya. Ai ƙonewar da fuskar ta yi hakan bai mata ba, tunda ba ƙonewa ƙurmus ta yi ba.
Dr. Amir mai martaba ya kira ya duba Nihal. Ko a wuce da ita asibiti, Ammar kuma na duba Ammi, Gimbiya Jalila ko abin dariya ya so ya bata, dan ba su ji komai ba. Saura su ji mutuwar Sultan sai gidan ya ƙara cakuɗewa ga baki ɗaya har na tsawon kwana 3. Ashad da ke gefe mamaki ya lulluɓe shi, lallai gidan nan akwai mugaye, ba su kaɗai ba ne kawai, akwai wasu kenan. Shi da yake tunanin Sultan na mutuwa ya lallaɓa ya aure Nihal ɗin, shine sai aka masa munafurci, aka ƙona mata fuska, ya san ba mai aikata haka fa sai Nazili, yarinyar nan ita ma iya ce wallahi. Amir dressing ya yi ma Nihal ya rufe mata fuska gaba ɗaya, idanuwanta ne kawai ya buɗe, ya ɗaura mata drip, shi kanshi abin ya gani ya girgiza shi. Sultan zai ji idan ya dawo ya ji labari, wai shin me yasa ma komai nashi sai an ɓata masa? Allah ya kare ya tsare. Yana fitowa daga ɗaki mai martaba da mama suka ce ya jikin nata? Da sauƙi, amma za ta yi kwana 2 da dressing a fuskarta. Ranar Monday zan zo na cire mata dan abin ya zo da sauƙi, tururin wutar ne ya taɓa ta. Inda wutar ta taɓa ta, ba shi da wani yawa a fuskarta, sai dai tururin wutar ya mata illa. Idan har maganin da na shafa mata bai yi ba, sai an fidda ita waje. Ku yi fatan Allah ya sa ƙunar ba ta taɓa cikin fatar ta ba. Kuka mama ta saki tana cewa wannan wace irin rayuwa ce, dubi yadda yarinyar mutane ta koma saboda Sultan. Wai yaushe ne ɗana zai samu nutsuwa? Na gaji da wannan cutarwar da ake mishi, daga shi har matar shi ba ƙyale su ba. Har yau ba a taɓa kama ko da mutum ɗaya ba da ke da sa hannu a cikin abubuwan da ke faruwa. Ɗaya bayan ɗaya na gaji da wannan rayuwar, dan ina yin shiru ne shi yasa yau aka kasa gano masu laifi. Abban Sultan tun yana ƙaramin yaro yake shan wahala, kana tunanin hakan na min daɗi ne? Kowace uwa ta so a ce ɗanta na da nutsuwa da kwanciyar hankali, amma ban da nawa ɗan, to hakan ya fara isa ta. Kar a sa na fara zargi cikin gidan nan. Cikin gidan nan ake so a ga bayan ɗana da matarsa, to wannan karan ba zan ɗauka ba. Ƙoƙarin jawo ta jikinsa mai martaba yake, mama ta ƙwace tana cewa ba zan ƙara sauraron ka ba. Sai ka gano min waɗanda ke ƙoƙarin raba ni da ɗana da surukata, idan ba haka ba za ka fara ganin ɗanyen hukuncin da allura za ta tono galma. Mom ta ida magana tana kallon Gimbiya Zila tare da ficewa fu. Ruwan jinin jikinta Gimbiya Zila ta sha, me wannan matar take nufi? Kar fa a ce ta san makircin su, amma hakan bai hana ta sakin malalacin murmushi ba. Sannan ta jiyo kan mai martaba da ke ƙoƙarin bin mom ta tare numfashin shi dan kar ya bi ta. Ta burbusa masa wani labari musamman da ranta ke ɓace, ta ce, kar ka bi ta, tashin hankali ne ya mata yawa, na san bata buƙatar kowa kusa da ita, tana buƙatar samun hutu. Zuwan ka ba abin da zai har mata sai wani zafin. Gimbiya Jalila ta faɗa tana rungume mai martaba ta ci gaba da cewa wannan abu da ke faruwa ba ita kaɗai ya shafa ba, har mu ma ya shafe mu. Muna jin zafin shi, Gimbiya Jalila ta faɗa cike da munafurci har da ƙwalla. Mai martaba na lallashin ta. Fitowa amma daga ɗakin Amina ya sa su ɗunguma suka shiga don duba ta. Adda da Waziri kuwa sai tausaya musu suke, musamman Adda da Nihal. Ta yi mata tsaye a zuciya, wannan wani irin mugun abu ne. Wannan dalili ya hana kowa na gidan rintsawa, Nazili da Aziza ne kawai suka yi bacci sai Gimbiya Jalila. Ashad kuwa ya kasa rintsawa saboda tunanin wani hali su Frank ke ciki. Bini bini ya duba wayarsa. A hankali Sultan ya buɗe ido, yana bin ɗakin da kallo yana ganin biji-biji, mai da ido yayi ya lumshe. Nihal ce ta faɗo masa a rai, da sauri ya buɗe ido. Heri da ke zaune yana jinyar Sultan ne ya miƙe cike da farin ciki ganin Sultan ya buɗe ido, yana yunƙurin tashi, da sauri ya fito dan kiran dakto ya duba shi. Sultan kuwa yana tashi zaune ƙoƙarin cire drip ɗin hannunsa yake, dan Najeriya yake so ya koma, dan gaba ɗaya zuciyarsa na tunanin wani hali Nihal za ta shiga. Har ya ce drip ɗin zai taka wata ƴar ƙara ya saki saboda kama ƙafarsa da ya yi, don kwata-kwata ya manta da harbin da ya sha a ƙafa. Komawa ya zauna yana mai da numfashi, lokacin ya yi daidai da shigowar dakto. Da sauri ya ƙaraso yana cewa Sultan, me yasa ka aka aikata haka? Mai da shi Heri da dakto suka yi saman gado suka maida masa drip ɗin cikin sanyin murna Sultan ya ce, ba zan iya tsayawa ba ko kaɗan. Ina so in bar nan wurin. Ina son in koma gida Najeriya. Dakto, lafiya ta ƙalau, ku ƙyale ni, Sultan ya faɗa yana ƙoƙarin ƙara ɓamɓare drip ɗin. Dakto Sultan ya ce, Sultan ya kamata a ce ka zauna ka huta haka. A haka ya laɓa ya Sultan allurar bacci, a hankali bacci ya ɗauke Sultan yana surutai. Fito da iska mai zafi dakto yana kallon Heri ya ce, Mrs. President, ya kamata ya san wannan issue ɗin, ya kamata ka kira shi ka faɗa mishi Sultan ya tashi. Ok, to zan faɗa mishi. Sannan dakto ya fita, bai zame ko ina ba sai ɗakin Alex wanda har yanzu a koma yake. Injina kawai ke aiki a jikinsa, babu abin da ke motsi a jikinsa sai kayan aiki da suka nuna alamar yana da rai. Haka dakta ya gama dubu shi sannan ya musu allura. Wace gari da safe kamar yadda Dr. Amir ya faɗa, ya dawo ya duba Nihal, har a lokacin bata farfaɗo ba. Basmar da ke bakin gado tana riƙe da hannun Nihal sai matsar ƙwalla take. Ammar ne ya ce, a bar ƙaunata, kukan ya isa haka, ko break fa biki ba. Addu'a zaki mata Allah ya sa ta samu lafiya. Juyawa Basmar ta tana goge hawayen fuskarta ta ce, my love, tana bani tausayi ne. Me ta har da za a yi mata wannan mugun abin? Ƙona ta fa aka yi.
Ko fa a fuska, ba ta tunanin fuskar ta lalace, ba san wani hali za ta shiga ba. Ta waye gari fuskar ta wata iriya ta samu matsala. Ko ma waye ya aikata haka ba ƙaramin azzalumi ba ne. Basmal ta faɗa tana jan majina. Jawo Basmal Ammar yayi jikinsa yana shafa kanta. Shi ma ji yake kamar ya zirma wa Nihal hawaye. Cikin sigar lallashi ya ce, "Insha Allahu ba abin da zai samu fuskar. In Allah ya yarda, ƙunar ba ta shiga cikin fuskar ta ba. Addu'ar mu take buƙata, kin ji abar ƙaunata? Mu je na baki abincin, na lura yau kina so ki wahalar min da baby," ya faɗa yana shafa cikinta. Shigewa jikin Ammar Basmal ce tana dariya ta ce, "Wa ya ce maka akwai baby a cikina? Ba wani baby." Ja mata hanci Ammar yana cewa, "Za ki gani da idanuwanki son." Haka dai Ammar ya lallaɓa Basmal don ta ci wani abu. Wannan karan da Sultan ya tashi bayan allura bacci ta sake shi, da sauri ya miƙe zaune da raf ɗin hannunsa ya ɓamɓare. A hankali ya sako daga saman gado yana ɗingishi. Don ya ɗauko wa kanshi alwashin yau zai koma Najeriya. Don ya ga wani irin hali Nihal take ciki saboda hankalinsa ya kasa kwanciya. Alex ne ya faɗo masa a rai, murɗa ƙofar da aka yi sa shi waigowa da sauri. Harry ne ya shigo yana riƙe da handle ɗin ƙofa yana bin Sultan da kallo. Tunda Sultan ya ɗaga kai, tunda Sultan ya ce zai bar ƙasar nan fa sai ya bari. Ƙara kawai a faɗa wa President ya sanar da shi gaskiyar magana. Ƙara kawai ya sani ko kallon Harry Sultan bai ce, "I need some wasu kaya haka," Sultan ya faɗa. Wai me yasa Sultan ba ka zauna ka zama serious ba ne akan rashin lafiyarka? Harry, Sultan ya faɗa rai a haɗe. Fita Harry ya dawo riƙe da suit da waya a hannunsa ya miƙa Sultan ya ce, "Mrs. President." Jim kaɗan Sultan ya yi sannan ya amshi wayar ya ƙara a kunnensa. Mrs. President ne ke ta magana wanda ba mai jin me yake cewa ba. Hakan ne ya haifar wa Sultan zama saboda jirin da ke ɗibarsa. Har wayar hannunsa ta subuce ta faɗi, bugun zuciyarsa na ƙaruwa kamar zuciyarsa za ta fashe. Gidansa su fito saboda abin da President ya faɗa masa. Hawaye ne kawai ke bin kumatunsa, jikinsa ya mutu murus. Haka Sultan ya shirya cikin sweat nashi yana kuka shi kaɗai, ya san zafin da yake ji. Ya zama dole ya koma Najeriya. Sai da ya fara biyawa ɗakin Alex, kwance yake har yanzu a kwama. Sultan bai san sanda kuka ya kubce masa ba saboda tausayi. Alex na ganin saboda shi ya shiga wannan halin. Allah sarki Alex. Alex ya fi ɗan uwa a gare shi, ya yi abin da ɗan uwansa ba zai iya ba. Kukan Sultan ya kuma saki, zuciyarsa na ƙara zafi da takaicin abin da kunnensa ya ji da kunyar abin da kunnuwanshi suka ji masa yau. Cikin zuciyarsa kuwa cewa yake Allah ya kare masa Nihal ɗinsa saboda abin da ya ji ya fi komai ɗaga mishi hankali. Nihal ba komai bace. Sultan ya ƙara sakin kuka, da ƙyar ya samu ya tsagaita kukan da yake. Ya daɗe yana kallon Alex, shigowar Harry ne ya sa Sultan fitowa, kai tsaye ɗakin Mrs. President suka wuce. Da yadda Mrs. President ya so Sultan ya tsaya ya warke amma fir yaƙi, dole ta sa ma Mrs. President ba da umarni a kai Sultan airport. Kai tsaye airport suka wuce har Sultan ya fito yana ɗingishi dan ƙafarsa bata warware ba. Ga wani ƙura da zuciyarsa ke masa, hawaye na zuwa masa. A haka jirgin su ya tashi zuwa Najeriya. Da yamma Amar ya dawo ya duba Nihal yana ƙoƙarin cire mata dressing ɗin da ya yi mata, yana cire mata hawaye yana sullo mata. Gaba ɗaya mutanen gidan na ɗakin Nihal banda Nazli da Aziza. Man ko addu'a take Allah ya sa ƙunar bata shiga cikin fuskar ta ba. Dr. Amir yana gama cewa ya miƙa wa Nihal mirror, jikinta na rawa ta amsa, a hankali ta ƙara mirror ɗin a fuskar ta. Wurgi Nihal ta da mirror ɗin hannunta, ji take ta tsatsas. Gilas ɗin na tarwatsewa cikin ɗaki. Wani irin kuka Nihal ta saki da ƙarfi ta furta, "Ya Allah, wannan wace iriyar cuta ce?" Da gudu Nihal ta danƙara ta fice daga ɗakin, Ammar ya tafko ta. Wani irin marayan kuka Nihal ta saki tana ƙoƙarin ƙwace kanta daga riƙon da Ammar ya mata. Duk wanda ke ɗakin sai da ya zubar da ƙwalla. Ƙoƙarin ƙwace kanta kawai Nihal take, alamar Ammar ya yi Basmal da ido. Ta miƙo masa allurar bacci, a hankali ya mata allura. Lukus Nihal tai tana kuka marar sauti. A hankali bacci ya ɗauke ta, Ammar ya shimfiɗa ta saman bed. Ammi ko kuka take kamar me kamar me. Adda ta ce, "Na rasa dalilin bini-binin rayuwar yaran nan da ake kirki ana so a maida yarinya ƙaramar mahaukaciya. Allah ya tona asirin ko ma su waye." Gaba ɗaya ɗakin suka amsa da amin. Nazili da ke gefe hannunta na ɗa ƙirji. Zuciyar ta ce ba amin ba. Kiran sallar magariba da ya tashi kowa don zuwa gabatar da sallah. Nazili na fitowa ta ci karo da Aziza. Fisgo hannunta suka yi suka shige ɗaki.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakati zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.